Mutum tun kafin ya yi mu'amala da mace ya san ya yanayin shi yake, ita ma ya yanayin ta yake, yana neman magani. Wasu matan sukan ce idan mazansu suna mu'amala da su, mazan sukan fita hankalinsu, su rikice, su rasa wata duniya suke, ba sa ma sanin ina suke. Akwai wata ɗabi'a da Hausawa muka ɗauka a yanzu wanda tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo yawan mace-macen aure a zamanin nan namu a ɓangaren mu na Hausawa. Wanda zai wahala ka ji an ce yau an wayi gari an wuni ba a ce a gari kaza Bahaushe wane ya saki matan shi ba. Wani lokaci a irin auren da bai wuce wata 1, wata 2, wata 3, shekara 1 ba aka fi samun irin wa'annan. Kun san me ke kawo wannan abun? Mun saki layi, mun saki karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san yau za su ce na saki layi, to amma afuwa, wannan ba layi na ba ne. Mafi yawancin abin da ke kawo wannan abun ko shine za ka ga mace tana tunanin wai yadda wance ta bata labari cewa mijinta yana yi idan yana al'amarin aure da ita, ita ma tana son sai mijinta ya zama haka. Ko kuma namiji sai ka ga shi wai yanda wane ya ce matan shi tana yi, yana yi da matan shi, yadda matan shi take yi, shi ma haka yake so matan shi ta kasance. Misali, wasu matan sukan ce idan mazansu suna mu'amala da su, mazan sukan fita hankalinsu, su rikice, su rasa wata duniya suke, ba sa ma sanin ina suke. Wato suna wasu maganganu, a yi kyauta, a ce an maki kyautan mota ko an maki kyautan gida ko an yi maki kyautan wata tsiya ne. Haka wasu matan idan mazajensu suna mu'amala da su sukan rikice, su fita hayyacinsu, su rasa ma a wane duniya suke, su rasa me suke faɗi. Akwai abin da ba mu gane ba. Duniyan nan Allah ya yi mu daban-daban ne, kamar yadda jininmu yake daban, group A, group B, group O da sauransu. Haka genotype ɗinmu ma daban-daban, wani AA, wani AS, wani wata tsiya ne da ni ba likita ba ne, ina dai misali ne. Na san wasu da yawa sun san wannan. To, kashi na maza daban-daban ne, amma wasu matan sai su ce wai abin da wance ta ji a jikin mijinta, ita ma sai ta ji a jikin mijinta. Ko kuma namiji ya ce abin da wane ya ji a tare da matan shi, ni ma sai na ji a tare da matana. Wannan abun yana ɗaya daga cikin babban abin da ke kawo mutuwan aure a yanzu. Saboda me? Mace ta zo, matanka ta zo kun yi mu'amala aure da ita, ta ga kai ba ka yi yadda waccan ta yi ba, sai ta fara tunani ko ba ta gamsar da kai ne? Ko kai ba ka gamsuwa da ita ne? Matsalan daga gare ta ne ko daga gare ka ne? Sai ka ji ana maka tambayoyi. Ko kuma kai namiji, ko kuma shi namiji zai ringa wa mace tambayoyi. To mata da maza dukanmu daban-daban ne, jinanenmu daban-daban ne. Akwai wanda ko kallon mace ta yayi, ko akwai matan da ko namiji ya kalle su za su ji sun shiga wani yanayi. Haka ma maza, akwai wanda ko kallon mace yayi zai ji ya shiga wani yanayi. Akwai wanda kuma mace ko tsirara za ta yi a gaban shi ba abin da zai ji. Haka su ma mata, akwai wanda kallon namiji tana yi hankalinta zai rikice. Akwai wanda kuma namiji ko tsirara zai yi yana yawo a gabanta ba abin da za ta ji. To wannan abun mutane da yawa sun gagara su fahimci haka. Mafi yawancin matsalan aure da muke samu a yanzu, wannan yana da nasaba da hakan. Mata sun fantsama neman magani, maza sun fantsama neman magani. Yau kai ne kana Islamic chemist kana neman maganin ƙarfin maza, haka su ma mata suna can suna neman magani. Yanzu masu maganin ƙarfin maza ma duk layin da ka bi, layi layi a ƙasashenmu na Hausawa za ka ga ga su nan suna sayarwa. Saboda abun ya zama mana kamar wani abun da ya zama, ban san me zan kira shi ba. Allah ya sa mu dace. Gaskiya wannan babban matsala ne kuma tana haifar da babban matsala a cikin rayuwa. Ya kamata mu saka tunaninmu kamar yadda tunanin iyayenmu da 'yan uwanmu na baya suke yi. Da idan mutum zai yi aure, akan yi aure ne ba don tunanin wai iya saduwan aure ba. Mafi yawancin auren da ake yi yanzu namu na zamani kawai akan gina auren ne kawai akan sha'awa Ba wai akan abin da aure yake nufi ba. Wani kawai da an ce aure kawai shi babban tunanin shi kenan akan me? Akan saduwan aure. Wani da haka su ma matan lissafin su kawai babu kawai saduwan aure kawai, daga shi ba wani abu. Shi yasa ma da mace za ta zo, tun kafin ta zo za ka ji an ce a kai ta gurin wance mai magani ta tsuma ta, a kai ta wurin wance mai magani ta tsuma ta. Bancin wannan ma haka in za ta taho za ka ga an haɗo ta da wasu magungunan duka ta taho da shi, in ta zo gidanka tana sha. Haka wasu mazan ma in za su yi aure ka ga su ma a je neman maganin kaza, neman maganin kaza. Wai mutum tun kafin ya yi mu'amala da mace ya san ya yanayin shi yake, ita ma ya yanayin ta yake, yana neman magani. Kaga mutum wanda bai taɓa yin aure ba wai yana neman maganin ƙarfin maza. To ina ƙarfinka na jikinka yake, ina ka kai shi? Ban san me yake damun mutanenmu ba. Yanzu kowa lissafi kenan. A'a, in za ka zauna yanzu ka ɗan yi nazari, irin aurarrakin da aka yi irin shekara 25 da ya wuce, misali yanzu muna 2025 ko? Ka ce irin daga 2010, mu yi ƙaramin misali, daga 2010 zuwa yanzu, za ka ga auren haka yake. Amma ka koma baya ka ga irin 2005 zuwa 2004, 2003, wallahi duk wanda suka yi aure a wannan zamanin za ka ga har yanzu, har yanzu suna nan zaune kuma suna rayuwarsu lafiya lau, babu wani matsala. Amma 'yan zamanin nan yanzu da mutum ya yi aure sai ka ga kawai a rasa ta ina ne matsala yake tahowa. Mace bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, bata rasa wani abu a tare da namiji ba, sai ga rikici ya ɓalle, a rasa wai ina rikicin nan yake ɓullowa. So wasu wata matan kawai ganin suke yi wai dole sai sun nemi yadda za a yi su rikita ka. Mace sai ta dinga tunanin wai ko tana da wani matsala ne da ya sa ba ta iya gamsar da kai. Kuma alhali ba haka ba ne, kowa jinin shi daban. Akwai wanda taɓa shi ma in mace ta yi, mace na taɓa shi kawai ya rikice, ya manta inda yake. Akwai wanda da an zauna aka fara magana ma, kallo da kallo haka, shi ma ya tafi kenan. Akwai wanda kuma ko meye za a yi mashi, ba komi za a mashi ba abin da zai ɗaga mashi hankali ba, zai ɗaga mashi hankali ba. So ya kamata matasanmu, samari da 'yan mata, mu dawo hankalinmu, mu san menene aure. Aure fa ba wai ya tsaya ne iya ga in kai aure ka sadu da matanka ba shi kenan aure ya ƙare. A'a, ku rinƙa tunanin ta ya za mu yi mu gina rayuwanmu. Za ka haihu fa, tarbiyyan yara da sauransu. Amma kun kawai yanzu mun maida lissafi kawai, lissafi kawai biyan buƙatan aure. Mun zama kamar bunsuraye. Ina ka fito, ina za ka? Allah ya rufa mana asiri. Gaskiya akwai sake. Malamanmu da iyayenmu da kuma 'yan uwanmu waɗanda suka girme mu, wanda suka riga mu aure na can can da, ya kamata su ringa wayar mana da kai. Yanzu lokaci ya wuce da za a ce wai a lulluɓe maka a ce wai aure haƙuri ne, in an yi fa haƙuri za a yi. Soyayya ta ƙare daga bakin ƙofan gida ake cewa ko? To gaskiya ya kamata a ringa ƙara buɗa mana karatun nan. Ana ƙara buɗe karatun nan, ana tabbatar ma mutum cewa fa abin da ƙwaƙwalwanka take gaya maka ko kuma abokananka suke gaya maka game da aure ko game da sha'awa, ba fa haka yake ba. Kowa, yanayin kowa daban-daban ne. Abin da wani ya ji ba kai lallai shi za ka ji ba. Haka su ma mata ya kamata a fahimtar da su abin da wance ta gani ke ba lallai ki gan shi ba. Abin da kika ji da namiji ba lallai, abin da waccan ta ji da namiji ba lallai wannan ta ji ba. Yanzu wata musiba ne ta same mu. Wai Allah Allah ake mace ta yi aure, ko kuma mata yanzu sun zama Ba ma mata kaɗai ba, mun zama kawai kowa yanzu abin da Allah ya ce mu sirranta a dangane da aure, kowa bayyanawa yake yi. Kaga mutum ya zo cikin abokai yana gaya wa mutane wai ai shi ga yanda ya yi, ga yanda ya yi, ga yanda ya yi da matan shi, ga kuma abin da yake ji da mace. In za ka duba iyayenmu na da, ko kusa babu irin wannan a tare da su. Kuma ga su nan har yanzu muna ganin su. Tun da mutum ya taso, tun kafin ya yi wayo iyayen shi suke tare da junansu, har yanzu ga mu ma mun yi wayo, mun yi gemu. Amma kuma mu zamaninmu yanzu sai ga an yi aure wata ɗaya, biyu, uku, kafin shekara an samu matsala. To gaskiya akwai sake. Ya kamata mu ma kanmu faɗa kuma a ƙara mana faɗa. Gaskiya wannan zamanin da muke ciki yana buƙatar a ɗan aje kunya gefe, a ɗan ringa ƙara wayan ma da samari kai a dangane da aure. Saboda gaskiya mafi yawanci wasu sukan yi auren ne ma akan ai abokina ya ce kaza yake ji, kaza yake ji, kaza yake ji, ni ma bari in je in yi aure don na ringa jin irin wannan abun. Idan aka samu akasi aka yi auren kuma ya kasance baka ji wannan abun ba, shikenan sai ka ga matsala ta fara faruwa. To dama an yi auren saboda haka ne, dama cewa ina son ki, ina ƙaunar kin da ake yi ba so da ƙauna ba ne, sha'awa ne kawai, zallan sha'awa ne. Da an yi auren aka gwada aka ga ba haka ba, sai ka ga an fara samun matsala. A rasa ta ina matsala take ɓullowa. Ga ka dai sai ka tunanin wai da aka yi auren fa wane yana so aka aura, ita ma tana so aka aura, to menene yake faruwa ne? A rasa ina matsalan take ɓullowa. Kai ka rasa gane ta ina matsalan ta ɓullo, ita ma ta rasa gane ta ina matsalan ta ɓullo. Allah ya sa mu dace.